Ƙungiyar ECOWAS ta ce a shirye take ta shiga tattaunawar lalubo mafita kan saɓanin da ya kunno tsakaninta da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar waɗanda suka yi shelar ficewa daga cikinta. A wata sanarwa da ECOWAS ɗin ta fitar, ta ce har yanzu ƙasashen ba sanar da ita matakin da suka ɗauka ba a hukumance. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
ECOWAS ta ce a jiya Lahadi ne ta ji labarin ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar a kafafen yada labarai da gidan talabijin na ƙasar Mali. ECOWAS ta kara da cewa kawo yanzu dai bata samu wata sanarwa daga hukumomin ƙasashen ba da ke nuni da ficewarsu. Tun bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasashen, ECOWAS ke ta ƙoƙari ka'in da na'in domin ganin sojoji sun haƙura wajen mayar da mulki hannun farar hula. Su dai ƙasashen sun bayyana dalilan ficewarsu daga ƙungiyar da suka hada da bauɗewa daga manufar da shugabannin farko suka kafa ta, tare da zama 'yar amshin shatan ƙasashen yamma. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen uku, sun kirkiro tasu ƙungiyar da suka yi mata take da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel.
To sanarwar ficewar Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso daga ECOWAS ya zo wasu 'yan ƙasar ta Nijar da dama a cikin yanayi na bazata. Lura da cewa an ɗauki matakin ne a daidai lokacin da ake kan batun tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu domin janye takunkuman da aka kakaba wa ƙasar bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a watan Yulin shekarar bara. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan ɗaukacin 'yan ƙasar sanarwar ta zo musu ne da bazata, duk da cewa an share tsawon lokaci ana ƙoƙarin shiga tattaunawa da warware saɓanin da ke tsakanin Nijar da ECOWAS, to amma hakan ya yi daidai a cewar Abdurrahman Badamasi.
Ita dama sai da yawo da suka yi, 'yan tsirari ne suke cin moriyarta, ba talaka ba ne. An yi ta ne don talaka, amma talaka bai jin daɗin ta. To kenan mu hutar ma shi yahi alheri a tattare da mu. Takunkumin da aka sa mana muhu a Nijar ya huce ka'ida. Abin da suke tsammanin zai same mu bai same mu ba, har yanzu muna tsaye da ƙawahuwa mu daram da kam.
Ganin halin da 'yan ƙasar ta Nijar ke ciki tun bayan juyin mulkin da aka yi watanni 6 da suka gabata ya sanya wasu ke ganin cewa ya kamata a yi taka tsantsan domin kaucewa fadawa sabuwar matsala, sai dai Muhammad Musa cewa ya yi.
In sha Allah, ai Allah yake zaune da mu, ba mu muke zaune da kanmu ba. 'Yan Mauritania shekara nawa ta fita, Chadi ai bata sai da yawo, amma tana shiga Najeriya. Tana kasuwanci ko ƙungiyar sai da yawo daban, relation ta ƙasa da ƙasa daban.
Yayin da ra'ayoyi suka bambanta dangane da matakin, Alkaita, wani ɗan jarida a birnin Damagaram, na ganin cewar tabbas ƙasashen sun yi gaggawa wajen ɗaukar wannan mataki.
Da me muka dogara wanda za mu yi kasuwanci, hulɗa da su ta kud da kud? Nijar bata da ƙasa wadda kamar take maƙwabtaka haka da teku. Mu kuma duka kasuwancin mu ya danganta ne da Nigeria da Benin.
Babban abin jira a gani shine kowane irin tasiri wannan mataki zai nan da kwanaki masu zuwa. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To daga jamhuriyar Nijar sai Najeriya, inda wata ƙungiya da ke sa idanu a kan karuwar rashin tsaro da kuma rashin wato tabbatar da tsaron a Najeriya ta sanar da mutuwar mutane 2,423 da kuma garkuwa da wasu 1,872 cikin watanni 9 da suka gabata ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Wanda ya sha bamban da alkawarin gwamnatin na kawo ƙarshen matsalar tsaron cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To sai dai masana a harkokin tsaro irin su Detective Awal Bala, kuma mambobi a gamayyar ƙungiyoyin yaƙi da ta'addanci, na ganin babu mamaki a wannan adadi da aka bayar saboda ta'azzarar rashin tsaron.
To gaskiya ka samu matsala ɓangare guda uku ne. Bangare na farko shine ita wannan gwamnatin ba ta ɗaukan shawarar ƙwararru masana harkokin tsaro da suke ba da shawarar ga yanda za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan da take faruwa. Matsala ta biyu kuma cewa duk lokacin da za a yi wani mukami wanda i danganci harkokin tsaro, ya kamata a dinga duba wanda suke da ilimi a cikin harkokin tsaron. Ba wai lallai jami'in tsaro ne ya kamata ya jagoranci ragamar tsaro ba, a'a, ilimin ake so, saboda jami'in tsaro daban, ilimin tsaro daban. Na uku kuma abin da yake jawowa shine wato gudunmawar da mutane ya kamata su bayar ne ba a wayar da kan mutane sun dan su san irin tasu gudunmawar da za su bayar a harkokin tsaro ba.
Ku masu sanya idanu kan yanayin tsaro a Najeriya, wannan alƙaluma sun ba ku mamaki?
Ba su bani ba da mamaki ba. Dalili ma alƙalman ma da aka bayar shine abin da ake kira wato reported and recorded cases ne. To wannan case ɗin ma da aka yi reporting ɗinsa ne kuma ya zama recording.
Detective Awal Bala kenan, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. To, sojojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da mutane 35 daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su a yankin karamar hukumar Batsari da ke jihar Katsina. Bayanai sun ce 31 daga cikin mutanen da sojojin suka ceto a ranar Lahadin da ta gabata an sace su ne a makon da ya gabata, inda kuma 'yan ta'addan suka buƙaci a biya fansar naira miliyan 60 kafin sako su. To sai dai kuma daga bisani jami'an tsaron suka ceto su. To, har wa yau muna Najeriya, inda ƙungiyar masu masana'antu ta bayyana cewa akwai yiwuwar fuskantar ƙarin farashin kayayyaki a kasuwa saboda yadda darajar kuɗin ƙasar, wato naira, ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar canji, lamarin da ke yin tasiri akan ayyukan kamfanonin da ke sarrafa hajoji. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta bakin shugabanta na ƙasa Francis Mishoyi ta ce faɗuwar darajar naira na haifar da hauhawar farashin kayayyaki da suke amfani da su domin sarrafawa, kamar dai yadda Alhaji Aliyu Safiyanu Madugu, shugaban kamfanin Dala Foods da ke Kano kuma mamba na majalisar koli, ke cewa.
Duk kamfanin da suke yin kayayyaki a Najeriya, daga kayan da muke siya na sarrafawa a Najeriya da kayan da muke siyowa daga waje, farashin komai tashi yake yi kullum yanzu. Saboda haka yanda aka siyo ai haka za a gurza, haka za a siyar.
A ɗawo Mu'azu, wani magidanci ne a ƙaramar hukumar Bunkure da ke jihar Kano, kiraye da ɗauki mataki don magance wannan matsala ta hauhawar farashi a Najeriya.
Zuwa koko yake neman ya ƙara wanzuwa bayan bala'in da al'ummar ƙasa da talakawan ƙasa suke ciki, wanda gashi yanzu kamfaninnika ma har sun zo suna kukan cewa komai zai iya faruwa. To muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya, lalle lalle ta tsaya ta duba wannan abu.
Ko me dalilin da ke sa darajar naira ke taɓarɓarewa a kasuwar canji duk da irin matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka don tunkarar wannan matsala? Isa Abdullahi masani ne kan tattalin arziki.
Ita ƙasar mu, akasarin abin da muke amfani da su sai mun je waje mu sayo. Saboda haka idan naira ta zamanto darajarta tana ƙasa, dala ta yi ƙarfi fiye da naira a matsayin naira, to kaga duk farashin da da yake 700 to zai koma 1,400 a yanzu.
Nasiru Sani, Lagos, RFI.
Tana sauraron waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Fiye da mutane 50 suka mutu, ciki har da mata da ƙananan yara, a wani sabon rikici da ya barke a yankin Abyei da ke kan iyakar Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Rikicin ya barke ne bayan hare-haren da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai suka kai a yankin, kamar yadda za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu.
Alƙalman da mahukuntan yankin suka bayar zuwa tsakar ranar yau Litinin sun tabbatar da mutuwar mutane 52 a hare-haren, waɗanda aka bayyana da mafiya muni da yankin ya gani tun bayan makamantansu a 2021. Rikicin yankin na Abyei mai alaƙa da takaddama kan ɓangaren da ke da mallakinsa tsakanin Sudan da Sudan ta Kudu. Ministan yaɗa labarai na yankin Bulus Koch ya ce baya ga mutane 52 da suka mutu a hare-haren, akwai kuma wasu 64 da suka jikkata. Yankin na Abyei mai arzikin man fetur yanzu haka na fuskantar jagoranci daga ɓangarorin Sudan da Sudan ta Kudu, yanda ɓangarorin
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Ƙungiyar ECOWAS ta ce a shirye take ta shiga tattaunawar lalubo mafita tsakaninta da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar da suka yi shelar ficewa daga cikinta. A Najeriya, faduwar darajar naira da tsadar rayuwa ta tilastawa masu masana'antu fara nazari akan makomar farashin kayayyakin bukatun da suke samarwa. Firaministar Italiya ta fara jagorantar wani taron haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen Afirka kan ɗaukar matakan warware matsalar kwararar bakin haure daga nahiyar zuwa Turai. Ƙungiyar ECOWAS ta ce a shirye take ta shiga tattaunawar lalubo mafita kan saɓanin da ya kunno tsakaninta da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar waɗanda suka yi shelar ficewa daga cikinta. A wata sanarwa da ECOWAS ɗin ta fitar, ta ce har yanzu ƙasashen ba sanar da ita matakin da suka ɗauka ba a hukumance. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
ECOWAS ta ce a jiya Lahadi ne ta ji labarin ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar a kafafen yada labarai da gidan talabijin na ƙasar Mali. ECOWAS ta kara da cewa kawo yanzu dai bata samu wata sanarwa daga hukumomin ƙasashen ba da ke nuni da ficewarsu. Tun bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasashen, ECOWAS ke ta ƙoƙari ka'in da na'in domin ganin sojoji sun haƙura wajen mayar da mulki hannun farar hula.
Su dai ƙasashen sun bayyana dalilan ficewarsu daga ƙungiyar da suka hada da bauɗewa daga manufar da shugabannin farko suka kafa ta tare da zama 'yar amshin shatan ƙasashen yamma. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen uku, sun ƙirƙiro tasu ƙungiyar da suka yi mata take da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel.
To sanarwar ficewar Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso daga ECOWAS ya zo.